Me ya kamata ango da amarya su ci a wannan lokacin, sabida duk abubuwan da mun gane ma, duk abubuwan da ake basu yana musu illa?
Kwaɗo na tumatiri, kwaɗo na kabeji, kwaɗo in ma da kulin zaka zuba, ka zuba shi a ciki, ka raya ta, ka bunƙasa ta. Ba guba take buƙata ba. Wancan guba ce.
Dakta.
Wancan kansa zaki bata. Okay, kai so ki a baki kaza.
Dakta, alayyahu da kuli-kuli da tumatir shi za a sauke.
Yayi. Lycopenes ne. Mai Jidda, ya kamata mu faɗa maka mu gaskiya. Mutane sun kasa gane me za su ci, kuma na sha faɗa ma al'umma cewa shi waɗannan kayayyakin abincin da ake ci, in ka ɗauki 1970, 1980 fa, da yawa babu su. In fact, na shiga media na ce duk wanda ya ɗauko min abinci guda uku a cikin kantina ko a cikin supermarket, a ɗauko min su, babu guba a ciki, guda uku kaɗai. Haka zai ƙarfi na sa na ce zan bada 100,000. A shekara 5 ko 6 ne da ta wuce, a Germany akwai abokanin mu, colleagues namu da suka yi research akai, suka ga yawan plastic ɗin da take aka samu a cikin jikin mutum within a period of 6 to 1 year ya kai girman katin ATM a cikin jijiyoyinmu. Ɗanɗanon da ake so a ci, daddawa ake so ku ci. Daddawa ce flavonoids, daddawa ce Allah Ubangiji ya sa mana a cikin abincinmu, ya ce mu ci ta. Kalwa ce ake so ka ɗauko. Mata suna nan sun yi ta, a garuruwa akwai ta, amma mun yi suppressing wannan ilimin. Ɗanɗano kawai taste kake buƙata ka je. So tare akwai namijin da ya zo daga zuwa, wallahi matar ta ce, "Kai, me za ka yi?" Ce kasuwa. Ya ce ba amfani, ko ma ka kanta. To ai kai ma mata ce. Ya ce shi ma ta ce kai ma mace ne. Haka ta faɗa masa wallahi. Haka ya zo ofis ina ya ce wallahi kuka yake yi.